A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna tare da wani babban bako a ƙungiya ta Takamu. Yanzu za ku zan gabatar muku da shi, waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Malam, salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. A sunana Jamil Hudu, amma an fi sani na da Jamil J-Boy. A masha Allah, takaitaccen labari na shine na taso a garin Kaduna, Unguwar Rimi. Unguwar Rimi na fara waƙa, kaman na taso dai ina da ra'ayin waƙa. To lokacin da na fara ma, da yawa ma ba su sani ina yi ba. Tun ba ma sa so ma zan yi, ni zan je in same ka in tura ma, kana so ba ka so zan sa ma a waya. To ta kai ga har mun dai fara achieving wani abu da yanzu mun fara kai da duk da dai har yanzu ba wai an samu ba ne, amma muna ta trying dai. Kaɗan daga cikin tarihi na, ina son waƙa sosai, kuma farawa na cikin ikon Allah, duk da dai masu koya ne, ko da ka zama ba za ka ce ka zama ba, yabon kai jahilci, amma mu masu koya ne kuma muna tare da masoya hagu da dama, kuma muna ƙara neman soyayyansu kamar yadda muna tare da ku kullum da kullum, kuma muna so kuma ku kasance tare da mu. Sosai. Na fara waƙa shekara ta 2017. Gaskiya waƙoƙina a ƙiyasce yanzu waɗanda nake da su standard, ina da something kaman guda, na yi waƙoƙi za su kai kaman 120 haka, amma yanzu dai standard dai, ka san waƙoƙin muna ta yi ne tun lokacin, wani za ka ga ka yi ma akwai wanda duk kaman iska ne. To yanzu dai wanda dai standard mun fara yin wanda mutane suna so, wanda muna jin daɗi idan suka ji wannan waƙan. Akwai waɗanda dai gaskiya yanzu zan iya cewa kaman guda 50 standard wanda mutane sun san su, suna jin su. A waƙa ina da farko na fara waƙan hip hop. Ina waƙan hip hop farko, sai na zo kuma ka san zamani babu yanda, duk yanda zamani ya canza in kana cikin shi yana da kyau kai ma ka bi zamani. Akwai wasu abubuwa da daga baya, daga wasu kaman 2017 zuwa yanzu, akwai different different changes na waƙoƙi da zaka ga sun zo. Da ina waƙan hip hop, waƙan soyayya, kamar yanzu zaka ga da yawa suna son waƙan soyayya. Ga dai sunan da ina waƙan soyayya, ina waƙan biki, ina na siyasa gaba ɗaya. Amma da pattern ɗaya nake, amma duka yanzu kowanne ina yi. Hanya mafi sauƙi wanda za a same ni shine, ba zan ce contact ba, saboda contact za a wani na da shi, wani bai da shi, amma akwai media wanda one time akwai mai gidana, wato Alhaji Prince Suleiman, shine mai gidana wanda farin waƙa na na fara bani da wani godfather, saboda lokacin da na fara waƙa babu wanda ya tsaya min ko kuma ya ce zai koya min. Lokacin da na fara babu wanda ya riƙe ni face shi, shi ke ɗan tafiyar da al'amurana. To kamar yanzu nema na akwai waɗanda suna nema na direct, wasu abubuwa na da yake yanzu sun shafe shi, ana neman shi direct daga wurin shi a neme ni. Eh, wannan abun farin ciki ne a wurina da duk wanda ya nemi wannan, saboda ni mai neman jama'a ne. Number na shine WhatsApp number na 081 08 44 94 13. A waƙoƙina wacce na fi so akwai su da yawa gaskiya, amma wanda na fi so gaskiya shine Chocolate. In dai ni ne, kin san yadda nake kishinki, in wani ne Ya taɓa ki sai in kashe shi. Na fi so ne kullum ne ta kwana a ranki. In wani ne ya zo gunki, karki kula shi.
Ga kin san yadda kike mugun burge ni, in dai san ki ne ni ba na so a hana ni.
Dai ni ne, kin san yadda nake kishin ki, in wani ne ya taɓa ki sai in kashe shi. Na fi so ne kullum ne ta kwana a ranki, in wani ne ya zo gunki karki kula shi. Ni na samu matar aure na ne, in dai ke ne na san ba mere na ne. Kyakkyawa ta, na san kina ji da ni. Balaba zan zo ko baki zo ba. Da kin san yadda kike mugun burge ni, in dai san ki ne ni ba na so a hana ni. My chocolate na, my melody na, my chocolate na, my melody na.
My baby, ah, hello me, ah, I love you, ah, I like you, I like you, ah. Kaman bam bam bam, babu kamar ke. Ke ce ke ne, kuma ke ce kike tunani. Ke ce ke ne, ke ne kike matuƙar sona. Tunani na kullum kan ki ne, mi aure tare. Tunani na kullum kan ki ne, in so ki so.
Abincin da na fi so shine, a gaskiya na fi son shinkafa a duk abinci. Ina son shinkafa sosai. A'a, bai taɓa aure ba, amma yana da niyya. To shawara da zan bayar ma 'yan uwana matasa, yana da kyau mu tashi tun kafin lokaci ya ƙure mana. Muna da dama sosai, kowa da abin da ya kama. Ko ba harkan waƙa ba, akwai hanyoyi na nema sosai wanda zai zama hanyar halak ɗinka ne. Wasu ma da kaɗan suka fara suka zama wani abu, kamar yadda mu ma muka fara a hankali muke so wata rana mu zama wani abu. Hanyar nema kala-kala ne, akwai sana'an hannu, ko ba sana'an hannu ga na baki, sana'an baki waƙa kenan. Idan ba za ka iya ba, akwai hanyoyi ga su kafinta da su wasu abubuwa, kada dai mu bari lokaci ya ƙure mana. Dan mu ne yau ba mu ne gobe ba. Yana da kyau mu ma kanmu faɗa tun kafin a yi mana. Kafintan sama ne ni, wanda ko yau ma, yau ɗin nan ma sai da na yi aiki kafin, kuma yau na je studio still na yi waƙa. Duka babu abin da nake kasawa, zan je aikin kafinta na kuma zan yi aikin waƙa na, wanda duk wanda Allah ya bani dama a cikin shi ina nema, kuma kullum nema nake gurin Ubangiji, sai dai addu'an Allah ya shige mana gaba. Sosai ne wannan. Ai tun daga ƙasa, abin da ya kama tun daga ƙasa har sama a shirye muke. In dai ka shirya, a shirye nake.
To mun gode, mun gode, Malam.
Ni ma na gode sosai.